Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar Annabi manzanka.
Cewa yau malaminmu Sheikh Dr. Malam Umar Sani Fage shi zai gabatar da muhadara a wannan hantsi da yardar Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda kuka sani, a baya malam ya mana maganganu, ya gabatar da lakcoci akan Annabi alaihi salatu wassalam. An yi akan zuwansa gidan Ummu Ma'abadin, an yi akan cetonsa, an yi akan haƙurinsa. To yau gurungun malam ya ɗauko lakcar. Abinda malam zai magana kai, dan Allah dan Annabi kowace ta saurara, ta ba da nutsuwa. Dukkan mu saurara mu ji abinda malam zai faɗa, dan me gaba ɗaya imanin abubuwan lura daga suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah gafarta malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abu gaba ko a farko daga cikin abubuwan da aka nemi ne magana a kai, akwai sirrin suna Muhammadu. Da na bari ban yi ba, to amma daga baya sai na canja masa tsaiko, na ce abubuwan lura daga suna Muhammadu sallama. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam mai tarin albarka ya cancanci mai magana akan sunansa, a fito da ƙa'ida ta ilimi kafin mu bar wannan filin. Wannan shi ya sa kawai na yadda zan yi, kada in ƙi na tafi na game da Ubangiji subhanahu wata'ala ban fito muku da wani abu daga cikin abin da kuke so ne magana a kai ba. To shi suna, in wato maganar da zan yi wata kusan za ta zama kamar zauranci, amma waɗanda suka yi fice a kan ilimin harshen Larabci, musamman ilimin nahau da sarfu, to zai zama da su nake magana a wani gurin. To don haka suna ɗayan abu uku ne a wajen malaman nahau. In aka ce suna, suna ce al'ismu, daga nan sai su ce maka alfi'ilu, daga nan sai su ce maka alharfu. Akwai suna, akwai fi'ili, akwai harafi. Ma'anar suna shine kamar ka ce mutum, kamar ka ce gida, kamar ka ce gari, to wannan suna ne. Amma in ka ce ya rubuta ko yana rubutawa ko rubuta, wannan aiki ne. Amma in ka ce fi ko min ko an ko lan, to wannan harafi ne. To a wajen malaman nahawu haka abu ya kasu gida uku, kalma ta kasu uku: akwai suna, akwai fi'ili, akwai harafi. A wajen malaman luga kuma, idan aka ce suna, ɗayan abu uku, to yana tattare da abubuwa guda uku ne. Akwai suna, akwai laƙabi, akwai alkunya. Suna, laƙabi, alkunya. In ka ce Harunu Ar-Rashidu, Abu Amin. To ka haɗa wa'annan. Harunu suna ne, Ar-Rashidu laƙabi ne, shine ma ash'aral madaha aw zamma, abinda a cikinsa zaka ji ƙanshin yabo ko kuma ƙanshin zambo a ciki. In ka ce wani al'asha, ka ce wani mai dindimi, kaga kalma a'asha zargi ne ko kuma zambo ne a cikinta. Alkunya kuma ka ce baban wane ko kuma babar wane. To suna haka ya rabu a wajen luga. Sannan akwai suna ya sake kasuwa biyu, akwai suna akwai sifa. Idan aka ce suna shine abin da aka sa maka ya zama wato kamar rataye a tare da kai, duk inda za ka wannan ba zai rabu da kai ba. Ita kuma sifa ita ce wani aiki da kake yi, in an jima ka daina aikin to ka rabu da ita. Misali, idan ka ce Ibrahimu yana tsaye ko a tsaye yake, kalmar Ibrahimu wannan suna ne, a tsaye ike, ƙa'ibun wannan siffa ce. Idan ya zauna ya rabu da ita, in ya kwanta ya rabu da ita. In ka ce jalisun, a zaune ike, yana kwantawa ko yana tashi ya rabu da ita. Shi yasa muka yi wa Allah godiya a duk al'ummar da ta wuce a duniya, in aka ce musu musulmi siffa ce a gurinsu, in an jima za a iya rasa ta. Mu kuma suna ne a gurin mu, ba ran da za mu rabu da shi. Shi yasa Qur'ani ya ce huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi haza. To dan haka Annabi alaihi salatu wassalamu sunansa Muhammadu sallallahu haka ya faɗa, ya ce ana Muhammadu, ana Ahmadu, ana al-Aqibu, ana al-Hashiru, ana al-Mahi. To wannan suna Muhammad sallama, wato a ƙa'ida ta ilimin Larabci akwai abin da suke kiransa alami. In aka ce alami shine sunan yanka wanda aka sa mutum. To shi alamin nan akwai murtajal, akwai manqul. Idan aka ce murtajal shine wanda aka sa shi ba a ciro shi daga komai ba, ba wata siffa aka gani aka ɗauko aka sa mutum ba. Amma manqul shine aka dubi wata siffa da wani aiki sai a ɗauko sai a ɗora wa mutum don wani buri da ake so a cimma. Bari in ba mu misali da za mu iya gane cewa a ciro kalma daga wani aiki a ɗora wa mutum ta zama sunansa. Idan mutum yana da ilimi ya zama babba, yana da ƙanne, yana da yayye, duk suka hayayyafa, to sukan ce masa baba mai karatu. Daga jin mai karatu ka san daga wani aiki aka ɗauko aka sa. A cikin zuri'ar gaba ɗaya da an ce baba mai karatu, to an san wannan ake nufi. To shine manqul, an ciro shi daga wani abu an ɗora masa, daga an kalle shi za a gano siffar da surar wannan abin da aka lakabta masa suna a ciki. Ko a ce baba mai darasu, daga je ka san hafizin Alkur'ani ne, hafizai suna zuwa gabansa ana yin darasu, masu satu suna yi, masu gallari suna yi da sauransu duka a gabansa. To wannan shine manqul. Don haka suna Muhammadu sallallahu za mu kalle shi ta fuska guda uku. Fuska ta ɗaya, ta inda aka tsago sunan wanda malaman nahawu suke kiransa ishtiqaq. Ta fuska ta biyu kuma har ta fuskarsa ta cewa alami ne, suna ne na yanka wanda aka laƙabta wa wani zati mai alfarma wannan sunan. Fuska ta uku kuma shine ta yawan harafan da kuma kalmomin da aka ambaci sunan da su. Waɗannan guda uku su ne wanda za mu kalla a yau da taimakon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. To da haka fuska ta farko ita ce fuskar ishtiqaq, tsago sunan daga wani guri. Sai aka ce kalmar Muhammadu salihun an yakuna isma maf'ulin, ya dace i zama ismul maf'uli. Salihun an yakuna isma zamanin, Ya dace ya zama sunan zamani. Salihun an yakuna isma makanin, ya dace ya zama sunan muhalli. Salihun an yakuna masdaran mimiyan, ya dace ya zama masdarun mimi qabla ja'alihi alama, kafin ya zama sunan yanka. To shi na ce muku za ku ji ina ta magana sai masana larabci za su gane. To abinda nake nufi a nan, sun ce wannan sunan zai iya zama ism mafa'ul. Ism mafa'ul shine a ka'idar larabci idan ka ɗauko wata kalma ta yin aiki ya faɗa kan wani, ka ce misali rakiba Ibrahimu alhisana, Ibrahimu ya hau doki. Kaga rakiba fi'ili ne, Ibrahimu fa'ili ne, shi ya hau dokin, alhisana shine mafa'ulun bihi, shi aka hau. To sai aka ce kuna iya ɗaukan kalma, in ka ce kataba ya rubuta, to in kana so ka nemo waye ya rubuta sai ka ce mai rubutu, sai ka ce katibun. Wannan kalmar katibun shine ismul fa'ili, me aka rubuta shine ismul mafa'uli, sai ka ce maktubun, abun rubutawa. Wannan ina magana ne akan fi'ili mai harafi uku, a haka yake zuwa ismul mafa'ulin sa yana zuwa da ma'aunin mafa'ul. Amma idan fi'ilin ya zama ya haura uku, wato ya zama ruba'i, idan kana so ka samar da ismul fa'ili nasa, kamar ka ce a kharaja ya fitar, kaga a kharaja akwai hamza, akwai ha'un, akwai ra'un, akwai jimun, so da ka harafi huɗu ne. To in kana so ka samar da ismul fa'ili sai ka mai da shi mudari'i ka ce yukhriju, sannan wannan yaɗin ta mudara'a sai ka mai da ita miman madmuman, mi a mimi wadda aka yi masa damma, sannan wa kasare ma qabla al-akhir, sai kuma kai wa harafin da daga shi sai na ƙarshe za ka yi masa kasara, sai ka ce mukhriju, mukhriju. To ismul fa'il. Ismul maf'ul wanda aka fitar, sai ka mai da mudari'in yukhriju, mimin za ka mai da ita, za ka mai da yaɗin ta zama miman madmuman, mimi mai damma, sannan wa fatihi ma qabla al-akhir, harafin da yake bin na ƙarshe shi kuma kai masa fataha, sai ka ce mukhraju, wancan mukhriju, wannan mukhraju. To wannan shine. Saboda haka kalmar suna Muhammad, in ka ɗauki Hamida, Hamida kalma ce da fi'ili ne da yake da harafi uku, akwai ha'un, akwai mimun, akwai dalun. To in kana so ka zo da ismul fa'il, sunan wanda ya godiyar, sai ka ce Hamidu, shine mai godiya. In kana so ka faɗi sunan wanda aka godewa, sai ka ce Mahmudu ala wazni maf'uli. To amma idan fi'ilin ya zama hammada, ya zama harafinsa huɗu ne, akwai ha'un, akwai mimun, akwai kuma mimun da aka yi idigamunta cikin mimi, sannan akwai dal. Shi yasa an ka ɗauki suna Muhammadu ka cire maɗin farko, a ƙarshe wayannan harafan guda uku za su baka Hammadu. Hammadu kaga shine ce hammada, ya yi yabo mai yawa. Saboda haka sai in ka za ka mai da shi ismul fa'il, za ka mai da shi yuhammidu. In ka mai da shi yuhammidu, wannan yaɗin za ka mai da ita mimi mai damma, sannan za ka yi wa harafin da yake bin na ƙarshe kasara, sai ka ce Muhammidu, mai yawan godiya. In za ka mai da shi ismul mafa'uli wanda shi aka godewa, za ka mai da shi yuhammidu, wannan yaɗin za ka mai da ita miman madmuman, mi'ara ko mimi mai damma, sannan wa fatihi ma qabla al-akhir, sai ka ce Muhammadu. To shine abin da nake so mu gane, ya zama ismul mafa'uli kenan. To wannan kasancewarsa ismul mafa'uli, Ma'anarsa shine wanda ake yawan yabo, sha yabo, yabo da yawa, ko ta ina yabansa ake yi, shine ismul maf'ul. Ko kuma wannan kalmar ismu zaman, ita ma ismu zaman sunan lokaci, shi ma daga ruba'i, shi ma haka ake masa a mai da shi irin yadda ne lissafi akan ismul maf'uli. Saboda haka in ka ɗauke shi sai ka ce Muhammadu ya zama na lokacin yabo kenan. Ko kuma ismu makani, wato mahal, wato suna na mahalli, shi ma in ka ce Muhammadu ya zama mahallin yabo kenan, mahallinsa abin yabo ne. To shi ismu zaman da zan iya ba mu fahimta misali, Ubangiji subhanahu wa babu wani misali Qur'ani wanda zai fi saurin fita. Qur'ani yana cewa Lailatul Qadri khairun min alfi shahri tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta madla'il fajri. Kalmar madla'il fajri shi wannan lokaci ne, hudowa alfijir lokaci ne. Saboda haka Muhammadu sunan lokaci ne. Sannan in ka zo ismu makan, sunan mahalli bigire, in ka zo ka ce rabbul mashriqi wal maghribi, kalmar mashriq sunan makani ne, shine inda rana take hudowa. Maghrib sunan makani ne, inda rana take hudowa. Haka in ka ce Muhammadu kana nufin mahallin yabo ne. Ko kuma ya zama masdaran mimiya, masdar mimi shi ma haka ake samar da shi daga ruba'i, shi ma da irin wannan sigar yake zama Muhammad, kamar da Allah ke cewa mazzaqnahum kullu mumazzaqin. Mumazzaq shine masdar mimi, ma'anarsa shine tushe, maɓuɓɓuga. Ma'anar wannan sunan Muhammadu shine gundarin yabo, ba wanda ba a yi masa ƙarin ruwa ba, ba a tsinka shi ba. To wayannan su ne ma'anar Muhammadu a harshen Larabci, ta inda aka tsago kalmar kafin a mai da shi suna da aka sawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka idan aka ce sunan ismul mafa'uli ne, to abinda ake nufi da shi shine itibaru ko ilmuhamid kulliha alai, dukkan abin yabo baki ɗaya babu ragin ɗaka zai afku a kansa. Idan aka ce ismu zamanin, fa huwa ismun li zamanil hamdi, shi suna ne na lokacin godiya, wato lokacin yabo, lokaci mai albarka. In aka ce ismul makan, fa huwa ismun li makanil hamdi, suna ne na mahalli na yabo. Idan aka ce masdar mimi, ya tamil an yakuna alaman ala mahiyatil hamdil mutlaqa, ana nufin ya zama yabo ne gundarinsa wanda ba a tsinka shi da komai ba. In kuma aka yi amfani da tunani na a ƙwaƙwalwa kawai za ta suranta, to ya zama alama jinsin. To da wannan larabci kawai nake ta yi, wa'yanda suka san larabci sun san me nake faɗa kuma sun gane tangarangan. Sai dai kawai abinda zan fito da shi dangane da cewa ismu mafa'ulin wannan kalmar, tunda in aka ce Muhammadu ana nufin wanda ake yabo da yawa, sunan kalmar kenan, ko ba a sawa wani ba. In ka ɗauke ta a gundarin harshen Larabci, Muhammadu wanda ake yabo da yawa ba iyaka. Sannan in ka ce Muhammadu ana nufin lokacin yabo babu yankewa. In ka ce Muhammadu ana nufin mahallin yabo babu yankewa. In ka ce Muhammadu ana nufin tushen yabo babu ƙarewa, babu kwartane, babu ƙwarƙware. Wannan shine a ƙa'idar harshen Larabci. Saboda haka in muka kalli zamanin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, daga lokacin da Jibril ya sako alaihi salam a cikin watan Ramadan da Qur'ani, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, har zuwa ran da ya bar duniya, to babu lokacin da ya fi shi albarka. Shi yasa alaihi salam ya ce wa khairul quruni qarni, Mafificin lokaci lokaci na, mafificin tsara tsara ta. Summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Ina so mu lura sosai, kasancewar lokaci ne, wato lokacinsa lokaci ne na yabo, shi kansa lokacin yabo ne a cikinsa, kowa zai yabi lokacin. To a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo duniya, to ina so mu la'akari da wani abu. Akwai kafin zuwansa alaihi salam, akwai kuma bayan zuwansa. Wannan ina so da Allah mu lura sosai. Akwai kafin zuwansa alaihi salam, akwai bayan zuwansa. Kafin zuwansa za a ɗauka daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam, aka dinga tahowa, aka dinga tahowa har zuwa zamanin Annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma bayan shekara 571 Annabi alaihi salatu wasalam aka haife shi. To duk zamanin da ya yi nisa da nasa, darajarsa ba daidai take da wanda ya kusa da nasa ba. Saboda zamanin Adamu darajarsa ba ta kai ta zamanin Annabi Idris ba, saboda Annabi Idris ya kusa, ya matso zamanin Annabi alaihi salam. Zamanin Annabi Idris alaihi salam bai kai zamanin Annabi Nuhu ba, saboda shine baban kakan Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka zamanin kowanne yana da nisa da Annabi alaihi salam, zamanin yana da ƙarancin albarka ko wato akanta wanda yake kusa da Annabi alaihi salam yana matso shi, albarka tana karuwa, saboda za a zuƙi abin da yake da shi alaihi salatu wassalam na wannan alfarma. Saboda haka wa'yanda suka zo kafin Annabi alaihi salamu kusa da shi, su suka fi alfarma da wanda suka zo kafin shi da nisa. Haka kuma bayan ya zo ya wuce, su kuma wanda suka rayu dab da shi a bayansa sun fi wanda suka rayu a irin zamaninmu. Abu yana tafiya, yana tafiya. Shi yasa ce sun mallazi ne yalunahum, zamanin da yake bin nasa shine ifi kowane zamani albarka a duniya. Sun mallazi ne yalunahum, sannan wanda yake bin su yake bin sa albarka, saboda kusaci da lokacinsa shine tarin albarkar da bata da iyaka. To wannan ka ɗauke shi cewa zamani ne na yabo a wannan kalmar, to ta tabbata kan Annabi alaihi salam da kuma zamanin da Allah ya aiko shi alaihi salatu wassalam. Saboda haka kuma makanin aka ce shine mahalli wanda yake abin yabo shi ma a cikin mahallai. Mahallin Annabi alaihi salatu wassalam shi yafi kowane mahalli alfarma. In ka kalli mahallinsa biyu ne, muhajiruhu haza wa zalika mub'asu. Nan Maka ita aka haife shi alaihi salam, kuma a nan aka aiko shi, nan ne mahabbatul wahayil awwal, a nan wahayi ya fara sauka, Qur'ani ya sauka. Sannan Madina kuma ita ce inda ya hijira ya koma alaihi salatu wassalam. Saboda haka in kai wato ka tattara dukkan gari a duniya tun daga farkon halittar duniya har Allah ya naɗe ƙasa, to babu gari da suka fi wa'annan guda biyu. Duk garin da aka haifi wani a ciki, to Maka ita ce gaba da shi. Duk garin da wani ya hijira ya koma ya kaka gida, to Madina ita ce gaba da shi. Saboda haka a wajen haihuwa Maka ita ce gaba, a wajen komawa a zauna har a rasu Madina ita ce gaba. Saboda haka bari inda ike ne alaihi salatu wassalam yake da wannan alfarmar. Saboda haka wannan kalmar cewa Muhammadu sunan makani ne, saboda haka makanin da Annabi alaihi salatu wassalam ya irayu, wannan shine yafi kowane makani alfarma. Shi yasa wani mawaƙi yake wa Madina yabo, yana yaban Annabi alaihi faɗar yanda garinsa ya zama. Yace ya akramal khalqi ji'ina sawba zikiraka wal qalbu bil hubbi wal ikhlasi najaka nahaw madinataka zahra yadfa'una wajdun wa shauqun wa tihnanun li ru'yaka kana ismuha yasribu min qabli hijratikum fa asbahat daibatun min ba'di ru'yaka kanar kasa'ir buldanil buduna fagadat min ba'di hijratikum tuzha bi dunyaka fa asbahat haraman lamma sakanta biha wa rawdatin min jinanil khuldi tahawaka tahattarat aradan ta'attarat arduha lamma khadawta biha wa sara miskan saraha inda maswaka.
Min ardi ɗaibata nurun amma alamana bushraka ya alamal islami bushraka fama tajammala rasulullahi min khuluqin wa min fada'ila ba'dun min sajayaka inna nuhibbuka an bu'udin wa an kasabin wa ma nasinaka yawman aw salawnaka. Assalam. Yace ya akramal khaliqi, ya mafi girman halittar Allah, ji ina so ba zikiraka, mun zo muna tana ka. Wal qalbu bil hubbi wal ikhlasi najaka, zuciya da soyayya da ikhlasi take yin munajati da kai. Na hawa Madina ta kan Zahara, wato mun toshi birninka Madina az-Zahara mai haske mai kyau, ya dafa'una wajdun, wato damuwa tana ingiza mu, wa shauƙun da kuma bege, wata hananun da ƙauna liruyaka, so mun muganka. Ita wannan garin naka ka nasmu ha yasribu min qabli hijratikum, sunanta yasribu kafin kai hijira ka koma. Fa asbahat daibatan min ba'd ru'yaka, sai ta kuma zama ɗaiba bayan ka ganta ta ka shiga cikinta. Kana kasa'ir buldanil duna fagadat, ita yasribu da ita da duk garin duniya ɗaya suke, amma fagadar min ba'd hijratikum tuzhabi duniyaka, sai ta bayan ka hijira tana alfarma a cikin sauran garuruwa saboda nan ne wato mazauninka. Fa asbahat harama, da guri ne halak, ka yi farauta, ka tashi dabbobi, ka tashi tsuntsaye, ka sare duk icen da kake so, amma sai ta juye ita wannan garin Yasriba sai ta zama haram lamma sakanta biha, yayin da ka sauka ka zauna a garin. Waraudatin min jinanil khuldi ta hawaka, sai kuma raula daga aljannatul khuldi ita ce ta karɓe ka inda kake kwance yanzu a ciki, aljanna ce ta khuldu, a nan gurin kake, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ta'addarat arduha lamma khadauta biha, ƙasar garin sai ta yi ƙanshi saboda ƙahonka da suke tattaka ta. Wasara miskan saraha, sai ƙasar ta zama muski inda masuwaka, inda kake kwance a yanzu. Min ardi ɗaibata nurun amma alaman, daga ɗaiba haske ya fito ya game duniyarmu gaba ɗaya. Bushiraka ya alamal islami bushiraka, albishirinka duniyar musulunci albishirinki. Kuma ta jammara rasulullahi min khuluqin, dukkan ɗabi'u kyawawa da annabawa alaihi salatu wassalamu suka yi ado da su, wa min fada'ila da baiwa, in ka tattara su ba'adu min sajaya ka wani ɓangare ne daga ɗabi'unka. Inna nuhibbuka an bu'din wa an kasabin, ya rasulullah muna son ka daga nesa, muna son ka a kusa. Wa ma nasina ka yawma, ba mu taɓa manta ka ba ko dai da kiftawar ido, aw salaunaka ko mu samu sayayawa ba. Dan an yi mutuwa akan ce Allah ya sayaya, Allah ya sa, to ba ma fatan Allah ya mana wannan sayayawar a zuciyarmu akan Annabi alaihi salam. Kullun zuciyarmu ta dinga ruruwa akan damuwa da bakin cikin ba mu haɗu da shi ba alaihi salam, da kuma damuwa da bakin cikin cewa ba ma garinsa alaihi salam. Kullun so muke mu je wannan gurin. To wannan shi ke nuna mana mahallin Annabi alaihi salatu wassalam shine mafificin mahallai a duniya. Wato in ka ɗauki wannan sunan Muhammadu ka ce mahalli ne, to don haka mahallinsa shine abin yabo wanda ya zama wato babu kamarsa. To saboda haka sai na koma kuma nahiya ta biyu, kasancewar sunan Muhammadu alaman, wato ya zama suna da aka laƙabtawa mutum. An laƙabtawa Annabi alaihi salatu wassalam wannan suna, an ce alamun ala zati sharifati allati iktara Allah subhanahu wa ta'ala min bainil khala'iqi sallallahu alaihi wasallam. Wato suna ne da aka sa wa zati mai alfarma, zatin da Allah ya zaɓa a cikin halittarsa gaba ɗaya, ya fifita shi da abu uku, ya fifita shi da yadda, ya fifita shi da soyayya, ya fifita shi da kusaci. To wannan zatin shi aka laƙabtawa wannan sunan da yake ɗauke da waɗannan kalmomi wanda suke ɗauke da wannan ma'ana. Saboda haka hazal ismu ishtamala ala hazihi almunasabatil munasiba li zatihi sharifati wa shari'atihi tahira. Wannan sunan ya dace da munasabar zatin Annabi alaihi salamu mai tsarki da kuma shari'arsa tsarka. Saboda haka daga cikin abin da zai nuna mana azimu raf'il ismi, Girman ɗaukakar wannan sunan, anna jaddahu Abdulmuttalibi lamma sammahu bihi ta'ajjabal hadiruna, cewa kakansa Abdulmuttalibi da ya haife shi, da ta haife shi na Amina radiyallahu anha, da kakan ya zo ta ce masa naji wata murya ta ce ka ambace shi suna Muhammad, ka sa masa suna Muhammad. Saboda haka da aka zo sai kakansa ya sa masa suna Muhammadu. Yana sa masa suna Muhammadu, dukkanin Larabawa wanda suke masana harshen Larabci sun ɗanɗani Larabci, wato da baki harshensu baya ɗaci, da akwai Larabci sosai, suna jin kalmar ta'ajjabu, sai suka yi mamaki. Wa aka zo yas'alunahu lima sammaita ibnaka bihi, sai suka dinga tambaya sai ya aka yi ka sa wasu ɗanka wannan sunan, walaysa min asma'i aba'ika wala qaumika, ba tare da cewa wannan sunan ba sunan kakanninka bane ko ba sunan al'ummar Laraba bane. Ajabahum bi jawabin badi, sai ya ba su amsa, amsa mai ƙayatarwa, sai ya ce rajautu an yi huma da fi sama'i wal ard, ina ƙaunar a yabe shi a sama da ƙasa. Tunda daga jin kalmar Muhammadu sun san yabo ne ba iyaka, sai ka ce dan me ka ambace? Sai ce rajautu an yi huma da fi sama'i wal ard, na ƙaunaci a dinga yabansa a sama da ƙasa, kuma Allah ya ba shi sama da abin da yake zata. Don lokacin da zai hijira alai zai Isra'i alaihi salatu wassalamu, lokacin da ya wannan Isra'in sallallahu alaihi wasallam, lokacin da zai je sama ta bakwai inda zai gaba Annabi Ibrahimu alaihi salam, sai da Ubangiji ya tanadi mala'ika miliyan 9, miliyan 7, aikinsu ɗaya ne tak, mara balale, mara balale, mara balale, mara balale. Mala'iku miliyan 2 da su da dukkanin abin da yake tattare su na fuka-fuki, su kuma turare suke fesawa. Ba wanda wannan fuka-fukin turarensa ya kama da wanda su miliyan 2 nan gaba ɗaya. Saboda haka abin da kakan yake nufi ya samu, an samu sama da wannan. Ya samu sama da wannan alaihi salatu wassalam. Sannan to wannan shine abin lura na farko, wannan sunan da aka tsago daga wannan kalmar ta yabo. Sannan kuma abin da Larabawa suka yi lokacin da suka ji an ambace shi da suna Muhammad, abin ya kama su mamaki, ya kama su suka yi tambaya. Shi kuma kakansa ya ce ga abin da yake fatan Allah ya tabbatar. To saboda haka wannan suna Muhammadu, wato kabilar Larabawa kaɗan ce ta sa wa 'ya'yansu suna Muhammadu domin fatan su zama su ne annabin ƙarshen zamani. A nan kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin ya kusa, Allah ya tanadi wannan sunan idan ya sa wa mafificin halitta ya zama shine sunan da ya fi kowane suna alal idlaq. In dai ka duk sunan da ka sani, wannan sunan shine sama da shi. To Ubangiji ya nufin wannan, to sai aka dinga sanarwa masana ilimin littattafai kafin zuwan Annabi alaihi salam, sai suka dinga yi wa al'ummarsu albishir da zuwan Annabi sallallahu alaihi cewa annabin da zai zo na ƙarshe sunansa Muhammadu. To daga jin wannan sai Larabawa suka tashi tsaye tun a jahiliya, sai suka fara sa wa 'ya'yansu suna Muhammadu domin ko Allah zai sa 'ya'yan nasu zama su ne za su samu wannan alfarma ta wannan annabta da kuma wannan hatamun nubuwa, ko kuma sun sa musu ne tabarrukan wa tayammuna, san Allah ya ba wa 'ya'yan nasu albarkar mai wannan sunan. An ce ɗaya daga ciki dai suka yi. Don haka akwai Muhammadu ibn Adi ibn Rabi'ata bin Sawa'ata bin Jushamin. Wannan sunan Muhammadu ibn Adi ibn Rabi'ata bin Sawa'ata bin Jusham, an tambaye shi, kaifa sammaka abuka Muhammadan, ya aka yi babanka ya sa maka suna Muhammadu? Sai ya ce, amma inni qad sa'altu amma sa'altani anhu, wannan tambayar da kuka mun, ni ma na tambayi mahaifina akan wannan kalmar, me isa ya sa mun suna Muhammadu? Domin duk wanda ya san Larabci ya ji sunan sai ya bashi mamaki. Sai ya ce, ya ji mahaifin, inni kharajtu rabi'u arba'atin min bani tamimin ana ahduhum, mun fita Ni ne ɗayan na huɗu daga cikin Bani Tamim, ɗaya ne daga cikinsu. Shi ne ana ahaduhum, ni ne na ɗaya, ni ɗaya daga cikinsu ne. Akwai Sufyan bin Mujashi'in ibn Darimin, Sufyan ɗan Mujashi ɗan Darim. Akwai Yazid ibn Amr bin Khayinata bin Harqus. Akwai kuma Usamata ibn Malik ibn Jafanat al-Ghassani. Yace mu huɗu ɗin nan mun fita mun yi tafiya, mun yi balaguro. Yace falan ma qadimna Sham, yayin da muka je ƙasar Sham, na zanna ala gadirin fihi shajarat, sai muka sauka a wani kwari, a cikinsa akwai itatuwa da yawa. Wa qurbuhu dairaniyun, a kusa da shi akwai dairani. In aka ce dairani, wato mai kula da dairu, jam'insa shine adira, ma'anarsa shine rahibi mai ibada wanda yake cikin wani guri da ya tattare kansa kawai Allah yake bi. To mai zama a nan shine da Larabci ake kiransa dairani. Sai a kusa da gurin akwai dairani. Fasami ad-dairani kalaman fasihan la yashbihu kalamahum, sai wannan mai kula ko mai ibada sai ji zance mai fasaha wanda bai kama da zancen su ba. Faƙala, sai ce inna hazihi luga ma hiya li ahli hazal balad, ba muryar yan wannan ƙasar bace. Kulna na'am, sai muka ce masa i nahnu qaumun min Mudara, mu mutane daga cikin Bani Mudar. Ƙala, sai wannan da ya ce min ayyi Mudara, daga cikin wace kabila a Mudara? Ƙala, sai ce min Hindafa, daga Hindafa, sunan kabila ce Hindaf. Ƙala, sai shi wannan mai ibada ya ce amma innahu sai ba asfikum wa shikan nabiyun fasari'u wa khuzu hazzakum minhu tarshadu fa innahu khatimun nabiyina wasmuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ina gaya muku sai wa asfikum wa shikan nabiyun, a kusa ɗin nan za a aiko muku annabi, fasari ku yi gaggawa, wa ku zo hazzakum minhu, ƙoƙari ku samu rabonku da gare shi, turshadu, za a shirye ku, fa innahu khatimun nabiyina, shine ƙarshen annabawa, cikamakin su, wasmuhu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi mahaifin Muhammadu ibn Adi shi ya bashi wannan labarin, ya ce falan man sarafna wa surna ila ahlina, mu hudun da muka koma gida, wulida li kulli rajulin minna gulamun fasammainahu Muhammadan, sai kowannen mu hudun ikon Allah kowanne sai mai ɗakin sa ta haifa ɗan Muhammadu, kowa sai sa wa ɗansa suna Muhammadu. Kaga nan take an samu mutum huɗu masu suna Muhammadu, domin fatan Allah ya sa su zama su ne da wannan suna. Saboda haka ga jerin wanda aka sa wa suna Muhammadu din. Na farko akwai Muhammadu bin Adi bin Rabi'at bin Sau'at bin Jushamin, wanda babansa ya bashi wannan labarin. To akwai kuma Muhammadu bin Sufyan bin Mujashi'in, shine Muhammadu dan Sufyan dan Mujashi, shine kakan Alfarazdak, wanda ya yi mawaƙin nan da aka yi a zamanin Bani Umayya, wanda yake kirari da shi ke cewa innal ladzi rafa'a as-sama'a bana lana baitan da aimuhu a azzu wa adwalu baitun zuraratu mutabun bi fina'ihi wa mujashi'un wa abul fawaris hashalu. Shine baitin da ya akan wannan kakan. To shine Nabi Muhammad ibn Sufyan bin Mujashi. Akwai ko Muhammad al-Asidi, akwai ko Muhammad al-Fakimi, akwai Muhammad bin Uhaihata bin Julahil Ausi, akwai Muhammad ibn Maslamat al-Ansari radiyallahu anhu, akwai Muhammad bin Bara al-Bakri al-Atwari, akwai Muhammad bin Humran al-Ju'fi, akwai Muhammad bin Khuzai as-Salami, akwai Muhammad bin al-Yahmud bin al-Azdi, akwai Muhammad bin Khawli al-Hamdani, akwai Muhammad bin Harmaza bin Malik al-Ya'muri, akwai Muhammad bin Amr bin Mughfal, akwai Muhammad bin al-Haris bin Hudayj bin Huwais. Wayannan su ne mutanen da mahaifansu suka sa musu suna Muhammadu kafin zuwan Annabi alaihi salamu, domin fatan ko Allah ya sa 'ya'yansu zama su ne da wannan annabta, ko kuma sun sa don Allah ya sa musu albarka. Banda mutum ɗaya a cikin wayannan shine Muhammadu bin Maslamatal Ansari, shi sai bayan an haifi Annabi alaihi salam sannan aka haife shi, kuma shi Allah ya yi masa alfarma ya musulunta dan mutumin Madina ne, ya zauna da Annabi alaihi salam Ya ba Annabi alaihi salamu ya koki, ya ba Annabi alaihi salamu shawarwari, shi ya wa Annabi alaihi salamu maganin Ka'abul Ashrafi, wannan babban yabe Yahudi da yake cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shi ya maganinsa. Kuma shi ya ba wa Annabi alaihi salatu wassalamu shawara a yaƙin Haibar, inda za a aje sojoji, ya faɗi yadda Annabi alaihi salam ya kamata ya kasance da sansaninsa, kuma Annabi alaihi salam ya karɓi wannan shawara. To waɗannan su ne mutanen da aka sa wa suna Muhammadu kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin fatan su samu wannan. To abin lura kuma, salallahu ta'ala zalikal isma, Allah sai ya kare wannan suna, sai ya kare shi ila an wude alaihi sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da aka haifi Annabi alaihi salam aka sa masa. Wancan duk ba masu sunan ba ne, an sa ne daraja ito, sai da Allah ya kame sunan sai aka sa masa. Ɗabaqallahu bainal lafzi wal ma'ana, sai Allah ya sa suka yi kan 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 da sunan da mai sunan, sai suka cif, Allah ya haɗa su sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kare dukkanin wayannan mutane da aka ambace su da suna Muhammadu. To.